Kaga wancan bidiyon, akwai mutane guda uku da muka yi, da muke content da su. Like zan ce dai muna bidiyo, suna zuwa dai wajena muna bidiyo da su, ka gane? So one of the person, like ka san idan ka ɓoye abu a cikin wayanka, idan mutum yana da password, ka gane, blah blah, ka gane ai.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan magana nan tawa, inda aka ɓoye wani bidiyo na Shatu ya fito kafafen sada zumunta. Shatu dai ta yi ƙaurin suna ne yayin da take wa 'yan Hisba izgili a garin Damaturu, inda 'yan Hisba suka kama ta sannan suka ladabtar da ita. Da take ɗaura bidiyoyinta a kafafen sada zumunta kamar TikTok da kuma Facebook. Dalilin wannan ne ya sa ta yi suna, inda yanzu kuma update ɗinta an sake shi gaba ɗaya. Dalilin da ya sa ta ce take faɗan abubuwan da ya faru. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe, kar ku manta ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Like I promise myself kawai bari zan yi explaining kaina. I don't even know why yanzu nake maka explaining. Kaga wancan bidiyon, akwai mutane guda uku da muka yi, da muke content da su. Like zan ce dai muna bidiyo, suna zuwa dai wajena muna bidiyo da su, ka gane? So one of the person, like ka san idan ka ɓoye abu a cikin wayanka, idan mutum yana da password, ka gane, blah blah, ka gane ai. So abin da ya faru shi ne ya fita, shi dai ya tura bidiyo a cikin wayana without my notice, ba wai na tura wani bane wannan bidiyon. Ka gane? Idan ka kalli yanayin bidiyon, ba wai wanda yake shafa jikina in a romantic way ba or something. I don't even know how to explain myself. Kawai dai satan bidiyon aka yi a cikin wayana da sai da kuɗi suke so da tuni sun zo mun yi sulhu. Kuma before ka tura mun bidiyon nan, already na riga da na kalli bidiyon nan a wajen mutane da dama. Na riga da na kalli bloggers sun yi posting, so I know already the video is out. So and there is nothing in this world that zan iya yi a kai. An cuce ka, an cuce ka, shine kawai. Ni yanzu abin da nake gaya wa kaina, ni ba tura wani bidiyo ne ba. Daɗin abin satan bidiyo aka yi a cikin wayana da sabida a tozarta ni, and that's it. Ban san ko za ka yarda ba ko ba za ka yarda ba, is your own cup of tea. That's why nace me I'm not even going to bother myself, like ko kuma in yi explaining kaina a wani. Sha yaron nan shine wanda ya ɗauki bidiyo a wayana ya tura a wayan shi, sai the thing is very confusing. Ai shi yasa ma ni idan na ce zan ma mutum wanda ba lalle ba ne ya gane abin da kake nufi, ba lalle ba ne ya fahimta. Shiyasa bana ma ɓata lokacina in ce zan ma mutum bayani. Ya ɗauki bidiyon a wayana ya tura a wayan shi. Na like at first da zan ce maka bidiyon nan yayi wajen wata 4 ko 3 a wajen su, but like na tambaye su, su ba kuɗi suke so ba, su kawai suna so su tozarta ni, because like wanda yake son kuɗi zai tambayi kuɗi, idan ma yana so ku haɗu ne zai tambaya. Amma su ba su nuna mun hakan ba, su kawai sun nuna mun kawai su tozarta ni suke so su yi. And sun yi ya wuce, sai su jira haɗuwansu da Allah.
Da fatan dai kun ji irin zatuttuka da kuma batutuwa da ita yarinyar take yi, wato Shatu. Shin kuna kallon abubuwan da take yi ya dace ko kuma yaya? Wani irin gudunmawa za ku ba ta, sannan kuma wani irin shawarwari za ku faɗa mata? Za mu so da ku faɗa mana, ku rubuta mana a comment section. Sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.